Barkanmu da safiya. Congratulations, pioneers. Kada in ce congratulations ka ɗauka ko DEX ce ta bayyana, a'a. Na fara congratulating ɗinku ne akan bayanin da Larry ya yi da shi da CZ. Da Larry da CZ, maganar da suka yi gabaki ɗaya Pi Network yana kanta ne tsaf. Gabaki ɗaya Pi Network kawai kallon su yake yi, kuma ina mai tabbatar muku Pi Network suka hararo. Ba suna yi akan Pi Network ba ne, amma sun san Pi Network ya riga ya wuce gurin. Pi Network sarki ne, pioneers. Pi Network is a king. Wato duk wani mai natsuwa da hankali da tunani da zurfin tunani da hangen nesa ya riga ya san cewa an wuce gurin. Pi Network ya wuce gurin. Yanzu ne su suka farka. RWA a kan tsarin aka gina Pi Network. A kan tsarin aka gina ecosystem. Kada ku ba kanku wahala, 'yan baiwa. Na gaya muku ku manyan mutane ne. Na ƙara maimaita muku ku manyan mutane ne. Wato abin da yake magana Larry shine shugaban kamfanin BlackRock, kamfanin da ya fi kowane girma a harkar kuɗaɗe ta duniya. Larry shine shugaban wannan kamfanin. BlackRock shine ya fi kowane kamfanin kuɗaɗe, harkar kuɗaɗe na duk duniya. Shi ya fi kowane kamfani girma. Abin da yake cewa a hirar da aka yi da shi, ya ce tokenization zai zama dole. Ku ji fa abin da ya faɗa, tokenization zai zama dole. Za a mayar da kasuwanni hannun jari, wato equities. Ina masu ƙwaƙwalwar Web2? Ina masu ƙwaƙwalwar Web2? Da ku nake magana. Bonds, market funds zuwa token akan blockchain. Allah ya ƙara sutura, 'yan baiwa. Wato ma'anarsa za a mai da dukiya ta gaske, kuɗi, hannun jari, bonds. Za a wakilta da digital tokens. Abin da Larry yake nufi. Idan wannan ya faru, kun ga za a samu ƙarin tsaro na dukiyoyin jama'a. Abin da Pi Network yake gina ko ya gina kanshi a kai kenan. Kuma Pi Network an mai tsari in the sense that duk wani sabon tsari da ka zo da shi zai iya ɗauka. Allah sarki ne, pioneers. Wani yana muku kallon banza. To, wato za a samu sata dai da maguɗi. Kamar in na ce sata, irin wato hackers da za su iya hacking ɗin banki zai ragu. In na ce maguɗi, speculation I mean, da za ka ga yana faruwa a kan CEX waɗanda suke a waje da DEX na waje ba na Pi Network ba, su ne nake kira maguɗi, za su ragu. Shi ma CZ ya yi kira akan haka in ba ku manta ba. Shi ma CZ ya yi kira akan haka, wanda ya ce suna tattaunawa da ƙasashe 12, gwamnatoci kai 12. Bi ma'ana wato ba iya real world asset ba, hatta gwamnatin kanta ana so ta fara tokenizing ɗin kuɗin ƙasarta.
To, ‘yan baiwa masu ban mamaki. Abin da ake so idan hakan ta kasance, kasuwanci zai zama sakaka, zai zama a free, zai zama abu mai sauri kuma a bayyane, ba irin wannan da ake yi na trading akan CEX da DEX na waje ba. Don dama ita CEX, I mean DEX na Pi Network ta bambanta da su, ta barranta kanta da irin waɗannan kasuwannin. Akwai bayani da ya yi magana akan single common blockchain. Ma'anar single common blockchain na nufin me? Duniya na neman blockchain guda ɗaya ko tsarin da ke haɗe da manyan hukumomi. Tsarin da ke haɗe wanda manyan hukumomi za su amince da shi, kamar manyan gwamnatoci kenan. Wato, ‘yan baiwa, tuni Pi Network ya wuce wannan gurin. Tuni Pi Network ya ma wannan gurin nisa. Shi CZ yana cewa ne, tattaunawa da aka yi da shi, ya ce yana tattaunawa da gwamnatoci kusan gwamnatoci 12 kan tokenizing ɗin wasu assets. Kan tokenizing ɗin wasu assets. Wannan yana nufin ba kamfani kawai ba, wato gwamnatoci su ma suna shirin tokenization. Ƙasashe za su dinga gasa waye ta fara tokenizing kaddarorin ƙasarta. Ƙasashe za su dinga gasa. Allah sarki ne. Misalan abubuwan da za a yi tokenizing, ɗan baiwa: filaye da gidaje. Na yi wannan article ɗin a baya watanni da suka wuce, kamar wata 2 zuwa 3 in ba a manta ba. Zinariya, man fetur, kuɗin gwamnati su ne bonds kamar yadda na gaya muku. Ƙaddarorin ƙasa wato infrastructures za a yi tokenizing ɗinsu. Yanzu kana ɗan ƙasa ko ba kai ɗan ƙasa ba ne, idan aka yi tokenizing ɗin World Trade Center na Abuja, za ka iya siyan hannun jari. To talaka ta ina zai samu daman yin wannan? To yanzu kana da Pi Network. Za a iya tokenizing man fetur. Kai talaka ba ka da wani income, ba ka samun ta inda kuɗi yake shigo maka. To wallahi ga lokaci ya yi da za ka sanya hannun jarinka kana daga ƙauyenku, ka dinga amfana da NNPC, ka dinga amfana duk wani abu da ka sani na ƙasa, ka dinga amfana da abubuwan da suke gudana Tin Can Island. Kai ka tsallake Najeriya ka, za ka tsunduma cikin Amin cikin Amerika, za ka tsunduma cikin Saudiya, za ka tsunduma cikin Qatar da kowace ƙasa ka ga dama, China ce, duk wani abu da aka yi tokenizing ɗin shi, kamar yadda CZ ya kawo shawara kuma ake so a yi. Wallahi kai a matsayinka na talaka kana da damar ka samu hannun jari. Idan ba ku manta ba, ku nemi article ɗina na baya. Amma zan maimaita shi. In sha Allahu, in Allah ya amince, zan maimaita article ɗin da na yi akan real world tokenization na Pi wanda Pi ya zo da shi da Sidra. Shi yasa kai nake ce maka kar ka sai da Pi ɗinka, kai kar ka sai da Sidrarka, kar ka watsar da ita a banza, ka yi ƙoƙari kai me, kai project, kai kaza, kai kaza, muna ta baku shawara. Wallahi kuma a wannan tokenization ɗin duk ƙasar da ta zama latti sai ta zama kashin baya, sai ta zama abin Allah sarki. To saboda haka, idan aka ce tokenization babu maganan hype, ba maganan hype. Abu ne na zahiri, abin kuma da Pi Network ya ƙirƙiro kenan.
Abubuwan da za ka gani, manya-manyan kamfanonin kuɗi, shugabannin duniya, gwamnatoci sun riga sun yarda da tokenization. Sun yarda da tokenization. Idan muka duba last 3 months, Qatar ta yi tokenizing ɗin wata azurfa, wata sandar azurfa wadda aka ce in bata zama ta farko ba a duniya, ita ma na yi muku update a kanta, na ba da article a kanta. Za ta zama ta biyu. Yanzu talaka yana da dama shi ma ya sai hannun jari akan wannan sanda ta hanyar Pi ko Sidra. Ina 'yan baiwa da ke cewa Pi Network ba ɗan talaka aka yi shi ba? Ku dinga wa mutum adalci, ko da ba yaren ku ɗaya ba, ko da ba addinin ku ɗaya ba, ko da ba ƙasar ku ɗaya ba. Addinin Musulunci cewa yi kai adalci, idan za ka yi magana kai adalci. Idan za ka yi hukunci kan mutane kai adalci. Ka dinga kama sunan ƙasa saboda jahilci ko ƙiyayya ba tsari ba ne. Ranar gobe kiyama za ka ba da accounting ɗin abin da ka faɗa a social media. Duk yadda mutum ya kai ga ƙinka, mu addini cewa ya ka mai adalci. Pi Core Team ba su ƙirƙiri Pi don masu kuɗi ba, sun ƙirƙiri Pi ne don kowa da kowa. Ba su ce sun ƙirƙiran ma talaka ba sun ware mai kuɗi, haka kuma ba su ce sun ƙirƙiran ma mai kuɗi ba sun ware talaka. Hasali komai da komai tafiyar su ga baki ɗaya tafiya ce wacce suka sa daidaito. Daidaito, daidaito. Karan cika ku da surutu, za ku gane cewa Pi Network na talaka ne, na kowa da kowa ne, ba a yi shi don wani mutum na musamman ba. Lokaci alƙali. To saboda haka gabaki ɗaya dukiya ta duniya za ta koma digital da blockchain. An fahimta? Digital za ta koma da blockchain. Saye da siyarwa za su zama cikin mintuna, 'yan mintuna za a yi. Ba wani maganan banki, idan banki zai shirya ya shirya. An kawo an zo wata era da babu maganan banki. Bari in gaya muku gaskiya, kama daina kallon wani banki. Yan tuni Injiniya Musa ya fara ban kwana da banki. Wallahi rabona da banki yau na kai kusan shekara 3. Bari in gaya muku gaskiya. So ba ma buƙatar bankuna fa a wannan tafiyar. Bari in gaya muku, kuma za ku ce na gaya muku. Mutane za su iya mallakar kason hannun jari ko daga ina kake, abin da ake kira fractional ownership. Abin da ake kira fractional ownership. Mutane, talaka ne, a gona kake kai, congratulations once again, pioneer. Congratulations once again. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ka, pioneer. Allah ya ƙara maka girma, pioneer. Ka ji magana amma akwai ran da za ka ba da amsa. Saboda haka ake cewa, are you ready for what is coming? Shin ka shirya ma abin da yake zuwa? Ka shirya ma abin da yake zuwa, ɗan baiwa? Ka je ka sai pipe, ɗan baiwa, ka ajiye. Wallahi canjin da ke zuwa yana da girma. Canjin da yake zuwa, ɗan baiwa, yana da girma. Duniya za ta canza kuma da kai za ta canza. Damuwan nan da kake ciki a yanzu za ta zama tarihi. Na sha gaya muku wannan labarin. Na zo ne kawai in yi sharhi kan batun CZ saboda mutane da yawa sun tutturo min saƙonni kan maganar CZ da Larry. To saboda haka ya wannan yake da Pi Network? Yanzu kuma bari mu shiga gundarin wannan bayanan nasu da Pi Network. Pi Network, muna da Pi Network, muna da PiDex, an fahimta? Muna da kuma PiDApps. To, yaya wannan bayanin zai yi alaƙa? Saboda wasu za su ce ina ta danganta shi da Pi.
Bari ka ji yadda yake da alaƙa da Pi da na ce maka Pi ya riga ya nisa. Abin da Larry da CZ suka faɗa, abin da Pi Network ya riga ya shirya ne tun farko, ya riga ya shirya shi ya gama, su yanzu ne suke so su fara. Yanzu ƙoƙarinsu su maida shi Larry misali, su maida BNB ko wani abu makamancin haka. Kuma ba ka bai yiwuwa ka maida ka sa kai tokenizing ɗin abu ba tare da ka saman mai wani kafaffen farashi ba. Abin da shi CZ da Larry suke nufi, Pi Network ya riga ya wuce gurin. Abin da Pi Network yake ginawa yanzu, yana gina real utility, ba hype ba. Economy inda dukiya ta gaske za ta shiga blockchain. Wato shine kai tokenizing ɗin gidanka. Yanzu da na fara wannan bayanin, maybe za ku tuna da na yi article kan wannan a baya. Za ka yi tokenizing na gidanka, za ka yi tokenizing na motarka, za ka yi tokenizing na gonarka, za ka yi tokenizing na duk wani abu da ka sani. Pi Network babu abin da ba za ka iya tokenization nashi ba akan blockchain na Pi Network, akan ecosystem. Har na gaya muku ba za ka iya gawayi. Masaran nan da kake nomawa za ka yi, doyan nan za ka yi tokenizing ɗinta. Wasu suna ganin abin kaman wasa ne, kaman dariya ne, kaman menene, saboda menene? Tunaninsu yana da limit. Tunaninsu na ƙwaƙwalwarsu yana da limit. Pi Network, PiDEX, decentralized exchange kenan, inda za a iya saye, sayarwa, musayar tokenized assets. Kuna ganewa? PiDEX da ita za ka siya, za ka siyar, za ka yi musayar tokenized asset, token asset ɗin da aka yi tokenizing ɗin shi a kan PiDEX. Yanzu misali na yi tokenizing ɗin gidana, sunan gidan yana cikin Azaman Concept Token. Sai ka je ka sai Azaman Token, ka je kai swapping ɗin Azaman Concept Token, AZM tokens. Yanzu a nan kana da shi a gidana. Babban misali, mu ɗauki Villa, sai a yi tokenizing na Villa Abuja. Sai aka ƙirƙiri wani token VL. Sai ka je kai swapping ɗin wannan token ɗin, to ka sani fa kana da hannun jari a me a Villa. Kana da hannun jari a me a NNPC. Kana da hannun jari a me duka wannan za a yi tokenizing. Ta yadda kowa da kowa yanzu ba gwamnati ba ce kaɗai za ta dinga amfana. Hatta talaka a ƙasarka da wanda ba ƙasarka yake ba zai iya amfani da abin da kai tokenizing, shi ma yana cin moriyar shi. Yanzu don Allah wannan ake kira daidaito ko kuwa a tafiyar da muke ta yanzu wadda sai wasu tsiraru ne kawai suke karuwa da ita? Tambaya nake yi. Abin da za a yi yanzu, kana cikin ƙauye, baka taɓa tako Abuja ba, kai ko Kaduna baka taɓa shigowa ba, amma kuma kana amfana da abin da yake Abuja, ake sarrafa shi a Kaduna, ake sarrafa shi a Lagos, ake sarrafa shi a Maiduguri, ake sarrafa shi a Chadi, Ghana da sauransu, duka kuma kana amfana. To don Allah don Annabi, Pi Network ya zo ne don talaka da mai kuɗi ko ya zo don mai kuɗi ne? Pi Network ya zo don kowa da kowa ne. Duk wanda ya yi shi zai amfana da shi. Haka Sidra take. So ga abin da za ka yi da DEX na Pi Network, decentralized exchange ɗin inda za a iya saye, sayarwa, musayar tokenized assets. Asset ɗin da aka yi tokenizing ɗin shi, in kai swapping ɗin shi akan Pi Network, yana gaya ma kana da share. Idan kamfanin Dangote ya tokenizing ɗin kamfaninsa, yanzu in ka sai share na Dangote, In kai swapping ɗin token ɗin akan Pi Network, kana da shiye akan, kana da hannun jari a Dangote. Ba tare da kana buƙatar wani mutum sai ya zo ka kawo takardu, an kawo document, ka cika, ka yi kaza ba, babu. Decentralized ne. Decentralized ne. Misalin Pi ecosystem, da gida da fili an mai da su token. Kaya da kasuwanci an yi tokenizing ɗinsu. Services, masu aikin hannu ko dago da sauransu, Pi payment. Idan real world, abin da ake kira da RWA, real world asset tokenization, ta zama global standard, bari in gaya muku abin da zai faru. Pi yana cikin tsari na farko wanda duniya za ta yi amfani da shi saboda ya riga ya samu mass adoption. Kuma abu na biyu, abu na farko inda zai kakkaɗa duk wani coins da kuka sani na duniya. Muku ta mahaukaci rankata kaf duniya babu coins ɗin da ya kai Pi. Idan wannan maganganun da CZ da Larry suka yi ta tabbata, babu wannan coins ɗin sai Pi Network. Na farko shine yana da mass adoption already a yanzu waɗanda suka shirya mai. Yana da KYC miliyoyin mutane. Focus on real world usage. Shi yasa shine zai zama lamba ɗaya. Pi ne zai zama lamba ɗaya. Ka gaya ma kowa. Abin da suke goyon baya yanzu, hangen nesan da Pi ya riga ya kai tsaye, Pi Network ya riga shi ya hango wannan tuntuni, shine su yanzu suke goyon bayan wannan abin. Da Larry da CZ. Ya wannan zai shafi Afirka, musamman Najeriya? Na san ɗan baiwa zai iya wannan tambayar. Wannan shine inda abin yake da zafi sosai, ‘yan baiwa. Abubuwan da Afirka za ta ci riba shi na farko, bari in gaya muku na farko, wallahi shine filaye da gidaje. Filaye da gidaje. Za a rage rigingimu da takardun fili na bogi. Rigingimu da takardun fili na me? Na bogi. A Afirka za a samu saurin kasuwanci da ba wuri-wuri. Na uku, babu buƙatar bankuna. Ba a buƙatar bankuna. Ɓata lokaci ne. Sun wahalar da mu a baya, sun yi sun gama. Daga waje za a dinga zuba hannun jari saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu arziki a Afirka. Amma yadda za a yi control ɗin shi ne babu. To yanzu wata dama ce da daga waje za su dinga zuba hannun jarinsu a Afirka. A filayen gonaki ne, ɓangaren wato ma'adanan ƙasa ne da sauransu, za a dinga zuba hannun jari. Kai, ‘yan baiwa, ba abin da za mu ce, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Wato, a ko'ina kake, za ka iya sayan kaso na dukiya. Wallahi, in dai abin nan ya tabbata, a ko'ina kake. Kwanaki na muku article na ce, Pi Network ya zo da tsari ne wanda kana Najeriya za ka iya mallakar gida a America, ka mallaki gida a kaza, ɗan America zai mallaka a Najeriya. Zai mallaka a duk inda yake so. Abin fa da Pi yake nufi, cewa Allah ne fa ya halicce mu, bai bambanta mu fa ba, mu muka bambanta kanmu da kanmu. Pi Network idan ka ɗauki gundarin shi kaɗai, in ka tsaya ka nazarci Pi kawai, shi kaɗai wa'azi ne a rayuwarka. A rayuwar duk duniya ma wa'azi ne Pi. To saboda haka za a samu manya-manyan kasuwanni. Za a rage matsalar takardun filaye, rashin gaskiya. Akwai middlemen, agent, in za ku ji ni, ku ji ni, ku miƙe tsaye. Pi Network ya zo da tsarin da Wallahi za a kashe hanyar ku gabaki ɗaya in dai kai agent ne. Ka san wannan, ka kuma ji ni, ka fara shiryawa. Ka fara neman wata sana'ar daban. In ma ka je ka ƙirƙiri application na agency naka wanda duk gidajen da za a gani za a tabbatar da sai ta hannunka za a sayi waɗannan gidajen. Wallahi yanzu duk wanda zai zo ya ƙirƙiri kamfani building construction, dole zai ƙirƙira mai application. Na ce building construction kamar a ce estate, irin estate developers da sauransu. Dole zai ƙirƙirar ma kanshi application kuma zai ƙirƙirar ma kanshi token. Yanzu ina kake a matsayinka na agent? Yanzu babban abin da za ka yi, ka ƙirƙirar ma kanka application. Akwai ɗaiɗaikun mutanen da ba su da wannan ilimin kuma suna da gidan siyarwa. A nan gurin za ka fara aiki kai ma. Abin da Pi Network ecosystem yake nunawa, decentralized ɗin nan, babu maganar middleman. Middleman kuma su ne agent. Kana tsakiyar mai fili da mai siyan fili. Kai ne middleman, to babu kai a ciki. Tsarin babu kai. Kuma in dai ana maganar decentralized tokenization, to gaskiya babu maganar middleman. Sai dai ka ɗaukan ma kanka matakin tsara wani tsarin rayuwa na application tun kafin guri ya ƙure. Saboda haka tokenization zai rage duk wannan. Gwamnatin ƙasar ka dole ta amince da shi, ba zaɓinta ba ne, bari in gaya muku. Gwamnatin ƙasa, saboda wasu za su ce in gwamnati ba ta yarda ba, dole ƙasar ka gwamnatin ta amince, dole ne. Wallahi dole ne. Magana ta decentralized da ake na yanzu da tokenization, dole ne ƙasar ka ta amince. Matsalar kawai in ta yi latin shiga a tafi tare da ita, wannan ya rage nata. Dole ta amince, dole ta shigo ta yi doka wacce za ta iya yi a ciki, wacce ba za ta iya ba dole ta haƙura da ita. Blockchain ecosystem dole ta amince da wannan blockchain ecosystem. Lallai idan ƙasarka ta yi jinkiri, wasu ƙasashe za su riga ta. Saboda haka, 'yan baiwa, muke muku fatan alkhairi a kowane lokaci, muke ƙara jinjina muku, muna ƙara yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗi, ya ƙara tabbatar mana da alkhairi. Zan yi ƙoƙari zan ƙara sakin update akan maganan real world tokenization wanda ya zo akan blockchain ɗin Pi. Zan yi ƙoƙari in ƙara fasa shi, in ƙara watsa shi, saboda 'yan baiwa su lura su ƙara fahimtar me ake nufi. Don kasancewa a yanzu ne kake talaka, saboda menene? Ecosystem bata buɗe ba. Wa ma yulaqaha illa allazina sabaru. Ina ƙara maimaitawa. An ce mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Ina muku da kuwa fatan alkhairi, sannan ina godiya ga wasu bayan Allah waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya musu wato ƙaunata, ni ma ina ƙaunar ku sosai. Na ji yadda ake fafata da ku a wasu gidaje waɗanda ba sa ƙaunar mu, to mu ma ba ma ƙaunar su. In dai ba ka ƙaunar mu, mu ma ba ma ƙaunar ka, shine taken mu. Yauwa, insha Allahu. Kuma kai da ake fafatawa da kai a gidajen da ake fafata da ku a gidaje na, na san cewa ka ƙaru da ni. Insha Allahu ka ƙaru da ni kuma kana kan ƙaruwa da ni. So abin da ya sa ba za ka ci nasara ba, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya san ni, ya san ka, kuma ya sanya muke da kai. Ya sanya muke da ku masu yaƙata, ya san a ɓoye kuna amfana da ni kuma kuke yaƙata. Ba za ka yi yaƙi da ni ba, insha Allah ba za ka yi yaƙi da ni ba, Haka za ka ganni, haka za ka banni. Ina matuƙar farin ciki, ina godiya. Ba ƙaramin wato jin daɗi ba ne ka ji cewa ba ka guri, ba ka san me ake yi ba, ya zama wani ya tsaya maka tsayin daka. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku lada. Na tabbatar da Allah ne ya ba ku wannan ikon yi min wannan faɗan. Allah ne ya ba ku ikon yi min wannan faɗan. To ina godiya, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na gode muku, ina godiya a gare ku. Saboda dole in gode muku, dole in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ku wannan iko da dama aka buga da ku a kaina ba tare ma da na sani ba. Fatan alkhairi gare ku dukkan ku, ‘yan uwana Pioneers Hidranians na dukkanin gidaje masu albarka, ina muku fatan alkhairi. Duk wanda ya baya son mu ba ma san shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.